Masu saurare, Auwal Ahmad Janyau ke fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa kasuwannin hada-hada na yankin Asiya sun ɗan farfaɗo bayan Trump ya sanar da dakatar da ƙarin haraji kan wasu ƙasashe. Yayin da kuma Donald Trump ya ƙi sassauta wa China, hukumar cinikayya ta duniya ta ce barazanar Amurka da China babbar barazana ce ga tattalin arzikin duniya. A Najeriya, batun makoman masarautar Hausawan Sasa ne ya haifar da takaddama a jihar Oyo.
Idan uwanmu Ciroma da aka ba wannan sarauta bayan rasuwar mahaifinmu, sai je yana ta yawo da jiniya, abin da zazzafa masarautar sarkin Olubadan kenan akan shi bai naɗa shi ba, kuma ya dakatar da magana naɗa shi.
A jamhuriyar Nijar, ƙungiyar direbobin mayan motoci da na dakon kaya da tankokin mai sun bayyana dalilansu na tsunduma yajin aiki.
Ba mu hana control ba, a diba mota ba mu hana ba, abubuwan da ake mana ne yayi yawa.
Abin ya kai mana kakka ne, mun yi iyayen mu su saurare mu, Allah bai sa ba suka saurare mu, mu shine mafarin da muka tsunduma yajin aiki.
Muna ɗauke da wasu rahotannin, amma zan fara da labaran duniya. Kasuwannin hada-hada na yankin Asiya sun ɗan farfaɗo bayan farfaɗo wadda aka samu a kasuwannin Amurka. Wannan na zuwa ne inda kwatsam shugaba Trump ya sanar da dakatar da harajin sa mai tsanani ga wasu ƙasashe da dama da ke cinikayya da Amurka har tsawon wata 3. Kasuwar hannun jarin Japan ta farfaɗo da sama da kashi 8 bayan kwanaki tana faɗuwa. Haka ma kasuwar Taiwan ta farfaɗo da kashi 10. Sai dai kuma shugaba Trump ya ƙara haraji kan China da kashi 125.
I think that President Xi is a man who knows exactly what has to be done.
Shugaba Trump kenan ke cewa ya san za su sasanta da China domin shugaba Xi mutum ne da ya san abin da ya kamata. Hukumar Cinikayya ta Duniya WTO ta yi hasashen cewa cinikayya tsakanin Amurka da China za ta ragu da kashi 80 sakamakon taɓarɓarewar dangantaka tsakaninsu. Hukumar ta ce hakan zai kai ga hasarar dala biliyan 400 na cinikayya bisa la'akari da alƙaluman shekarar da ta gabata. WTO ta ce barazanar da ƙasashen ke yi wa juna babbar barazana ce ga tattalin arzikin duniya, kuma ƙasashe matalauta ne za su fi shan wahala. Shugabannin ƙasashe 30 daga Latin Amurka da Caribbean sun yi alkawalin ɗaukar matakai domin bunƙasa cinikayya a yankin da nufin rage tasirin harajin Donald Trump.
The Brazilian President Luiz Inácio Lula da Silva said that
Wakilin BBC ya ce shugaban Brazil Luiz Inacio Lula da Silva ya ce harajin zai gurgunta tattalin arzikin duniya da kuma haifar da hauhawar farashi. Shugabannin sun ce za su yi ƙoƙarin tattaunawa da gwamnatin Trump kafin ɗaukar matakin ramuwa. Amurka dai ta ƙaƙaba harajin kashi 10 ne ga ƙasashen na Latin Amurka da Caribbean. To kuna shan labaran duniyan ne daga sashen Hausa na BBC. Hukumomi a jamhuriyar Dominican sun ce yanzu haka an samo gawawwaki 184 daga wani gidan rawa wanda rufinsa ya rufta a lokacin da ake tsakiyar casu. Lamarin dai ya faru ne a ranar Talata a Santo Domingo, babban birnin ƙasar, kuma shahararren mawaƙin da ke jagorantar cashewar yana cikin waɗanda suka mutu.
The rescue teams continue to search the site of the collapsed nightclub.
Wakilin BBC ya ce masu aikin ceto na ci gaba da binciken masu sauran numfashi a wurin da lamarin ya faru. Ba san dai dalilin faruwar lamarin ba, gwamnatin Dominican ɗin ta ayyana kwana 3 na zaman makoki a ƙasar. To a yau Alhamis ne Kotun Duniya ta ICJ za ta saurari ƙarar da Sudan ta shigar da ke zargin haɗaɗɗiyar daular Larabawa da hannu a kisan kiyashin da aka yi wa al'ummar Masalit na yammacin Darfur. A ƙaran dai an zargi dakarun RSF da aikata laifukan da suka shafi kisa da fyaɗe da tilasta fararen hula gudun hijira. Gwamnatin Khartoum ta ce an aikata laifukan ne saboda taimakon haɗaɗɗiyar daular Laraba na makamai da kuma ɗaukar sojojin haya. Haɗaɗɗiyar daular Laraba dai ta yi watsi da zargin. Tun ɓarkewa yaƙin basasa a watan Afrilun 2023, dakarun RSF da sojojin Sudan ke zargin juna da aikata ta'asa. To labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To madalla, sai kuma rahotanni. Kuma kamar yadda kuka ji tun a labaran duniya, kasuwannin hannun jari a Asiya sun samu tagomashi bayan shugaba Trump ya sanar da sauyi a aiwatar da harajin da ya sanya wa kayan ƙasashen waje. Kasuwar hannun jari a birnin Tokyo ta bunƙasa da kashi 8 bayan koma bayan da ta samu saboda harajin na Mr. Trump. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Haɓakar da kasuwannin duniya suka samu dai ta zo ne sa'o'i bayan Donald Trump Ya dakatar da aiwatar da sabon tsarin harajin da ya kakabawa ƙasashen duniya akan dukkan kayan da za su shigar da su Amurka. Bayan sanar da cewa matakin zai fara aiki ne daga jiya Laraba, kwatsam sai kuma Donald Trump ya ja da baya, inda ya nemi a ɗan dakatar da aiwatar da tsarin akan sauran ƙasashe, amma banda ƙasar China. Ya kuma sanar da cewa a yanzu harajin Amurka akan kayan da ake shiga da su cikinta daga China ya karu da kashi 20 zuwa kashi 25. Ya dai zargi Beijing da cin dukiyar Amurka ba tare da girmama tsarin ta ba.
I think that President Xi is a man who knows exactly what has to be done.
Ya ce ina ganin shugaba shi mutum ne wanda ya san abin da ya dace a yi, mutum ne mai hikima da basira, yana ƙaunar ƙasansa, wannan a bayyane take. Na san shi sosai kuma ina da tabbacin zai nemi a ƙulla yarjejeniya domin samun mafita. Ina ganin abin da zai faru kenan. Za mu tattauna da shi nan gaba ta waya, kuma hakan zai zama alheri gare su, da mu da ma duniya baki ɗaya.
It's going to be a great thing for the world and for humanity.
Gwamnatin Amurka dai ta jajirce cewa matakin nata na dakatar da aiwatar da sabon tsarin haraji akan ƙasashen duniya baya da wata alaƙa da yadda aka samu koma bayan harkokin kasuwanci jim kaɗan bayan ta sanar da fara aiwatar da shirin nata.
Rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar. To masana kiwon lafiya a ƙasashen waje sun bayyana dalilan da yasa likitoci musamman Afirka ke yin ƙaura zuwa ƙasashen Turai. Wannan na zuwa yayin da gwamnatin Najeriya ta ce sama da likitoci 16,000 suka bar ƙasar cikin shekara 5 zuwa wasu ƙasashe. Gwamnatin ta nuna cewa wannan lamari ya sa a yanzu haka kusan ƙasa da likitoci huɗu ne ke duba marasa lafiya 10,000 a cikin ƙasar. Ga rahoton Abdu Halilu.
Bayan ɓangaren manyan ƙwararrun likitoci da ake fuskantar wannan barazana a Najeriya, haka ɓangaren malaman jiya da na karɓar haihuwa na fuskantar irin wannan ƙalubale. Farfesa Loli Musa malami ne a jami'ar Walden Minnesota, wato Walden Minnesota University da ke Amurka, kuma malami a jami'ar Malik Saud da ke Riyadh a ƙasar Saudiya a ɓangaren koyar da aikin likita. Ko me zai ce game da irin wannan yanayi da ake ciki yanzu haka a Najeriya?
Kamar yadda yake faruwa a Najeriya yakan faru a ƙasashe da yawa inda ma'aikatan lahiya za su bar ƙasashensu na Afirka su je ko Turai ko kuma ƙasashen Larabawa wajen aiki. Shi duk ma'aikacin lahiya gurin shi shine ya ga marasa lahiya ya samu lahiya. Babban jin daɗin shi kenan. So da yawa a Afirka ko kuma ƙasashe wanda ba su ci gaba ba, kana ji kana gani mara lahiya ba yanda ka iya da shi saboda ko babu kayan aikin, kuma wani bi abubuwa ne ma basic kamar oxygen, kamar wuta ko kuma aiki dan malati da yawa a ce mutum ɗaya kula da su. Abubuwan kawai haka ne suke kawo kunci na aiki wanda mutane sai su nemi wata hanya wadda za su je su sanya ilimin su inda zai yi aiki. So da yawa zaka ga Afirka mutum ya yi karatu ya zama dokta har ma ya zama profesa, amma an ka duba albashin da yake samu bai taka kara ya karya ba. To an ka duba irin wannan abubuwa yana sa likitoci cikin kunci, sai mutum ya nemi wani wuri inda zai samu albashi wanda ya daidai da kawan matsayin karatun shi.
Bayan rashin albashi mai tsoka, ko muke sanya ƙwararrun likitoci barin ƙasashen su na ainihi zuwa wasu ƙasashe domin yin aiki, sai ya ce.
Akwai abu wanda yake kowane ɗan adam yana so, mutuntawa da karramawa. Afirka da sauran wurare da yawa kaga duka an ka ɗauki irin wannan kunci kan sa mutane da yawa su nemi aiki wani wuri, saboda shi karramawa da mutuntawa duk ɗan adam ɗin da ka sani yana son haka. To kuma an akwai wani wanda ya kamata karrama a mutunta bayan malamai da shugabanni, ina gani likitoci suna daga ciki. Don lahiya Bahaushe ya ce ita ke gaba ga komai, ita ce uwar jiki. To wanda zai kula da lahiyar jama'a ya kamata ya je yana da mutunci. To amma akasin haka akan samu so da yawa.
Game da abin da yake ga ya kamata gwamnatoci su yi domin kawo ƙarshen wannan yanayi, ga abin da Farfesa Loli Musa ke cewa.
Mutuntawa saboda albashi, saboda kayan aiki da ke akwai can, sai an koma an karrama malamanmu, kuma sai an koma an sanya kayan aiki, kuma an sa hali wanda ma'aikatanmu sukan iya iliminsu gogewarsu ta zamana ta yi daidai da gogewar zamani.
Kawai an ka ɗauka a Turai, license kamar na aiki sai ka yi renew kowane lokaci. To kuma renewal ɗin nan ya kasance da abin da ake cema a Turanci continuous education. Sai ka je nan ka yi workshop, sai ka je nan ka yi training, sai ka yi karatu kaza, sai ka yi kaza, in some cases ma sai ka yi exams. Amma mu wajen mu an ka samu digiri kenan baka update. Kuma aikin likita abu ne wanda ke ci gaba, akwai sabon na'urori, akwai sabon test test, akwai sabon kaza, akwai sabon kaza. To irin wa'annan ya kamata a ce ƙasashen mu mu ma an yi creating nasu.
A game da wannan lamari dai da ya zama ruwan dare gama duniya a ƙasashen Afirka da dama, mazauna karkara da kuma marasa galihu su ne ke ɗanɗana kuɗarsu wajen neman samun ingantaccen yanayi ta ɓangaren kiwon lafiya. Abdou Halilou, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To wata takaddama a Najeriya ita ce ta batun makomar masarautar sarkin Hausawan Sasa a jihar Oyo, inda basarake Olubadan na Ibadan ya haramta a masarautar. Masarautar Sasa ta daɗe tana wakiltar al'ummar arewacin ƙasar a jihar Oyo da kuma yankin kudu maso yammacin Najeriya. Sai dai naɗin da aka yi na sabon sarkin Hausawan Sasa ya haifar da takaddama, da fadar Olubadan ta yi watsi da naɗin, tana mai cewa an yi shi ba tare da saninta ko amincewarta ba. Saboda haka tana yi wa wannan naɗi kallon wani yunƙuri ne na neman yi wa mulkin Olubadan zagon ƙasa. Ga rahoton wakilinmu na Legas, Umar Shehu Elleman.
Olubadan na Ibadan, Oba Owolabi Olakulehin, ya bayyana matsayin sarkin Hausawan Sasa a matsayin wanda ba a san da zamansa ba. Kuma sanarwar ta baya-bayan nan ta haifar da cece kuce tare da sanya ayar tambaya game da sahihancin masarautar Sasa. Da al'ummar arewacin Najeriya mazauna kudu suka fara cewa ba wani abu ne ya haifar musu da haka ba, sai saboda nuna ƙyashi da siyasa da kuma cin dunduniyar juna tsakankaninsu, kamar dai yadda waɗannan malaman suka nuna.
Rarrabuwar mu gaskiya yana kawo mana illa wanda yake akwai abubuwa da yawa za a yi shi ba tare da mu ba.
Wannan irin takaddama ta faru a Lagos wanda ya ɗauki lokaci wanda ya hana ci gaba. Idan mun haɗa kanmu to za ka ga mun samu ci gaba kuma ba za mu zama saniyar ware ba. Amma idan har muka tsaya muka ce wannan ne wannan, babu za a yi mu ci moriyar zamantakewa ko mu ci moriyar zama tare ko na gwamnati.
Sanarwar mai ɗauke da sa hannun sakataren watsa labaran masarautar Chief Solomon Ayode ta ce ta amince da Bali na Sasa, Chief Akinade Ajani Musa, a matsayin hakimin Sasa a ƙaramar hukumar Akinyele. Ta yi gargaɗin cewa duk wanda ya ƙi bin umarnin Olubadan za a ɗauke shi a matsayin mai yi wa masarautar zagon ƙasa. A ɗaya ɓangare kuma, wasu daga cikin 'ya'yan marigayi sarkin Sasa da suka hada da Alhaji Awwalu Haruna Mai Yasin sun bayyana cewa ba su amince da naɗin Alhaji Ahmad Haruna Mai Yasin a matsayin sabon sarkin Sasa ba.
Wato shi ɗan uwanmu Ciroma da aka ba wannan sarauta ba bashi aka yi, an ƙaddamar akan an bashi kafin naɗi. To bayan ƙaddamar da wannan abun bayan rasuwar mahaifinmu, sai je yana ta yawo da jiniya da abubuwa, wato riga malam shiga masallaci. To ana ta wannan duk abin da zazzafa masarautar sarkin Olubadan kenan, har ya kai ga yin takarda akan shi bai naɗa shi ba kuma ya dakatar da magana naɗa shi. To saboda haka kowa yanzu ya cire wani magana wani sarkin Sasa naɗa wani da a Sardaunan Yamma, yanzu ba wannan takau, ba wanda aka ba sarauta. Muna son duk ɗan arewa da ke kudu a zama tsintsiya ɗaya. To ba za mu yarda a ba wanda zai zo ya ƙara tarwatsa kawunan jama'a mu na arewa masu zama kudu ba. Saboda haka wannan lamari ba zai yiwu ba. Yanzu za mu shiga tsakanin mu family, za mu shiga mitin da sarakuna, abin da ya cancanta, duk wanda ya cancanta bashin Allah ya da za mu sanar ma da duniya.
A martanin da sabon sarkin Sasa mai jiran gado ya mayar ta hannun magatakardar masarautar Alhaji Haruna Yaro, ya ce duk abubuwan da ke faruwa siyasa ce ta adawa, amma za su gyaro ta.
Ina so in dan maida ka baya kaɗan kafin marigayi sarkin Sasa rasuwar shi. In kana bibiyar dambarwan siyasar da ake fama da shi kusan biyar zuwa huɗu, za ka ji fadar Saba ta ce ta dakatar da shi, ta cire shi, kuma ba za ka taɓa jin koda sau ɗaya ta ce ai an maida shi ba, kuma shi bai daina activities ɗin shi na yau da kullum na masarautar shi ba. Abin da nake so ka gane shine cewa wani sanarwa da aka yi bayar daga fadar Olubadan mu ba mu santa ba. Ai Olubadan babban wakilin shine Bale ɗin Sasa, kuma muna ƙarƙashin Balen Sasa ne, tunda Olubadan har yanzu ba da yawun shi ake magana ba.
Wasu daga cikin 'ya'yan sarkin marigayi suna cewa su ba su amince da wannan naɗin nasa ba.
Abin da zan ce haka kawai shine cewa dole irin haka sai ya faru, amma kuma ba wani matsala ba ne. So wa'annan abubuwa kuma ana nan in Allah ya da za a sasanta su tsakaninsu.
Rikicin da ya jefa al'ummar arewacin ƙasar mazauna kudu cikin halin rashin tabbas. Abin jira a gani a yanzu shine yadda za a warware wannan dambarwa mai cike da sarƙaƙiya irin ta sarauta.
Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To yanzu ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya batun matsalar tsaro na ci gaba da zama ƙalubale musamman a arewacin ƙasar. A baya-bayan nan wasu gwamnoni da suka hada da Mutfwang na jihar Plateau da Baba Gana Umara Zulum na jihar Borno sun koka kan yadda suka ce suna rasa wasu yankunan jihohinsu ga masu ɗauke da makamai.
A 'yan kwanakin nan an ga cewa an samu ƙarin hare-hare musamman ma a sansanonin sojoji da kuma wasu garuruwa haka wanda aka tsugunar da su. To shi babban damuwan da mai girma gwamna ya nuna akan cewa me yake faruwa.
To kai.
Shin me ya janyo hakan? Waɗanne matakai ya kamata a ɗauka domin shawo kan wannan matsalar tsaron a Najeriya? Batutuwan da za mu tattauna a kai kenan a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To a gobe Juma'a ne za mu gabatar da wannan shirin a shirinmu na dare. Ga masu son shiga sai.